Me ya faru? A'a! Yanzu abincin da ya kamata ya ci ma sai na yi magana? Ku sa shi ya ci mana. What? To na gode. Okay. Shikenan. Wannan yaro.
Ya Allah, don girmanka, ka bayyana mana inda wannan yaron yake, cikin ƙoshin lafiya da salama. Allah ka kare shi a duk inda yake.
Assalamu alaikum. Mami.
Wa alaikum salam. Mufida.
Na, zan tafi.
To, shikenan, a da lafiya, ki kula.
To mami, zan kula.
Ina baba direba yake? Yau bai shigo mun gaisa ba.
Wallahi mami bai zo ba. Ni kaɗai zan tafi.
Ke kaɗai kamar ya?
Jiya muna tare da shi aka kira shi a waya aka ce matar shi bata da lafiya. Kawai shine na ce mai ya je yau ya huta ba sai ya zo ba.
Mufida, me ya kai ki wannan karambanin? Daga yau kar ki sake ba tare da kin zo kin nemi shawara ta ba ko kin gaya min.
Zan iya zuwa da mota. Kin san babu komai Hajiya.
Wa ya faɗa miki ba komai? Ba zan sake wannan gangancin ba. Ko kin manta har yanzu ba a san inda Musin yake ba. Iye?
Ya na gan ku cirko-cirko? Lafiya?
Mufida ce wai za ta je makaranta ita kaɗai.
Ita kaɗai kuma? Ina direban yake?
Bai zo ba.
Bai zo ba?
Eh.
Ta yaya bai zo ba? Ke, kira nan mansa.
A daɗi, jiya muna tare da shi aka kira shi a waya aka ce mai matar shi bata da lafiya tana kwance a asibiti. Shine na ce mai ba sai ya zo ba yau tunda na ga kamar suna buƙatar shi a kusa da su. Shine na ce mai yau kawai ya huta.
Mufida,
Na'am daɗi.
duk wani abu a duniya yana da tsari. Mufida, kin ga dai a nan yake samun kuɗin da zai iya taimakawa Ko ma wane ne, nan yake aiki. Idan bai yi aikin ba, ba zai iya taimaka ma kowa ba. Saboda haka idan bai samu kuɗin ba, ba zai taimaka ma wani ba.
Amma Daddy, na bashi 50,000 ai.
To, shikenan. Wato yau dai ba makarantar kenan ko?
A'a, zan je saboda ina da abu very important da zan yi a makaranta.
Ta yaya za a yi in barta ta je makaranta ita kaɗai bayan har yanzu ba a san inda Musin yake ba? Wannan 'yan siyasan naku suna wasa da rayuwar yarana.
Da komai ya wuce. Yanzu zai zan fita ni kaɗai. Saboda haka zan iya kai ki makarantar. Idan kika gama komai kuma sai ki kira ni. Kin ji? Sai in aika zuwa ɗauko.
Kai kaɗai za ka fita?
Zo mu je. A yaushe za ki gama kuma?
Na san nan da bayan sallar Juma'a in Allah ya yarda na kammala komai.
Ok. To zan tura a ɗauko ki ko? Amma kar ki yadda ki tafi ke kaɗai, kin ji?
To shikenan Daddy.
Kin san mahaifiyarki ba ta so.
To shikenan.
Kin san da haka ko?
Eh, na sani Daddy.
Yawwa. A Mufida,
Na'am Daddy.
akwai wani abin da kike buƙata?
Bana buƙatar komai Daddy.
To ki kula da kanki. Kin ji?
To shikenan Daddy.
A duk wani lokacin da za ki mu'amala da wani, ki yi tunanin ko wace ce ke. Kin gani?
To shikenan Daddy.
Yawwa.
Na gode.
Muzi, ka sani fa kai ba yaro ba ne. Kana da gata. Kuma za ka iya zama komai. Duk abin da kake buƙata za ka iya samu. In har muddin za ka ji umarnina. Kana da future. Bai kamata ka lalata rayuwanka a yanzu ba. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka zamanto ɗa na gari. Ina da buri da manufa a kanka na gari. Burina shine ka zama wani abu. Kuma hakan ba zai taɓa faruwa ba in baka ci abinci ba. Sai ka ci abinci, ka rayu, sa'an nan ka gyara rayuwanka. Ina abin? Gashi. Karɓa. Ga abincin. Karɓa abinci ka ci. Duba. Duk abin da nake yi ba don kaina nake yi ba. Ina yi ne saboda kai. Ina yi ne saboda ka zama wani abu. Ka zama nagari. Ka tuna ba. Duk wani gwagwarmaya da na yi a duniya saboda kai ne. Wannan kuma bai kamata wannan ya zamanto tukuccin gwagwarmaya da na dinga yi saboda kai ba.
In ma ba za ka zamanto mutumin kirki ba, kuma ba za ka canzu saboda kuɗi ba, to ka tuna kana da mahaifiyarka. Sa'annan ga 'yar uwarka. Dukkan su ɗin nan suna cikin baƙin ciki saboda ɓacewar rayuwarka. Karɓa. Ka karɓa abincin nan ka ci.
Alhaji, haka dawo? Ya na ganka haka? Lafiya?
Ba komai.
Alhaji, duk sanda na ga ka fita kai kaɗai, na san akwai wani abu a ƙasa. Sannan kuma yanzu ka fita ka dawo a cikin wannan yanayin, ka ce min babu komai? In yadda? Sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Za ka faɗa min abin da yake faruwa?
Zan faɗa miki, amma ki zauna ki kwantar da hankalinki.
Alhaji, hankalina ba zai kwanta ba, sai ka gaya min abin da ya faru.
Muhsin.
Muhsin. Me ya faru da Muhsin?
Wasu ne suka je suka ɗauke Muhsin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An ɗauke Muhsin. Su waye?
Mun san ko su waye ba, kuma ba su faɗa abin da suke so ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni na yi zargin haka wallahi. Don Allah Alhaji, kakka bari su cutar da shi.
Ni zan iya kashe koma menene ko nawa ne idan Muhsin zai dawo daidai.
Ya dawo daidai? Ba daidai yake ba yanzu? Me suka yi masa, Alhaji? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me suka yi mishi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina nufin koma nawa ne suka aika cewa a bayar domin ya dawo, zan biya musu. Amma babban matsalan shine har yanzu ba su faɗa abin da suke so ba. Amma ina jin yana da nasaba da hamayyar siyasa. Babu shakka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina jin ka. A ina? Mutane nawa ake zargin sun mutu? An hana 'yan jarida zuwa ɗaukar labari?
Me yasa? Kai kana ina yanzu? Ok, to ka tura min ta email ɗina, in na duba na gani zan kira ka. To shikenan, na gode. Wai waye ne ke damuna haka? Hello?
Hello?
Waye kai?
Zan faɗa miki wani abu ne da kike so ki sani.
To waye?
Kada ki damu da sani na, abin da zan faɗa miki ya fi sani na muhimmanci.
Ina jin ka. Ina sauraron ka.
Da gaske ne akwai ɗan gidan mijin yawa a ofishin NDLEA da ake ɓoye mutane da 'yan jarida shi.
To kai waye? Kuma ta ya aka yi ka san dukkan bayanan nan?
Ni ma'aikaci ne a hukumar NDLEA. Na ɓoye kaina ne saboda tsira da aikina, saboda manyanmu suna da hannu a ɓoye yaran. Ina takaicin yadda cin hanci da rashawa ke neman ɓata mana aiki. Ki wani abu a kai don Allah.
Hello, mijin yawa.
Yaya gidan?
Lafiya, ya naka gidan?
Akwai matsala.
Wata sabuwa kenan? Saboda shekaru da dama da na san ka, a cikinta kake rayuwa.
Wata sabuwar guguwa ce wanda take son ta jijjige ni daga kan ƙafafuwana nake buƙatar shawara.
Ina jin ka.
Ba magana ce ta waya ba. Kina gida?
Ina gida.
Zan zo yanzu na same ki a gidan.
Za ka zo kenan yanzu, mijin yawa?
Yanzu zan zo. Ba zan iya bari sai gobe ba.
To, ina jiran ka sai ka zo.
Ok, sai na zo.
Wane ne? Buɗe ƙofar mana. Kina ta kwankwasawa. Oh, ashe na manta ma. Kofan a rufe.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai.
Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Government and other private sectors do not have provisions for them. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, skills, and value-based education.